Mun je mun yi gwagwarmaya akan Tinubu, kamar ni a gurin zaɓe har saura kaɗan a kashe ni akan Tinubu.
Sanata Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki yanzu shekara ɗaya kenan da hawansa mulki. Babu shakka wannan shekara ɗaya tana gaskiya tana ɗauke mana da abun da bamu zata ba, na ba zata akan hauhawa na kayan abinci. Dama can kuma muna fama da wannan matsanancin halin. A yanzu haka kuma gashi yadda muke siyan, akalla zan ce ma gari na tuwo, bara yanzu muna siyan shi ₦550. A yanzu muna siyan mudu ɗaya kamar yadda muke siya 550 bara, yanzu muna siyan shi ₦1,300. Kaga ya ninka har da ƙari. Haka su shinkafa, duk kayan masarufi, mai ma muna siyan shi da sauƙi, yanzu gashi ya zama ya kusa ninkawa. To gaskiya abun ya zo mana da ba zata, abin da bamu zata ba. A hakikanin gaskiya dai abun dai kan ba mu jin daɗin yadda yake gudana. Kuma gashi na ga kwanaki an ɗauki wani mataki, sai gashi cikin ikon Allah muka ga dala tana ta raguwa. Dama ana gaya duk damuwan da muke gani a ƙasar mu hauhawan dala ne, sai muka ga har 900 akwai sanda ta kawo. Yanzu kuma gashi ba mu sanya aka yi ba, wancan matakin da aka fara bi ne aka daina ko me faru, kuma yanzu ta ƙara koma kusan gidan jiya. Hanyoyin da gwamnati za ta yi da gaggawa ta gyara halin da al'umman ƙasan ta ke ciki, zan iya cewa ta sani. Saboda kamar yadda na ce kwanaki ta ɗauki mataki, cikin kwana 7 sai gashi an samu sauƙin kusan kashi 60 ko kashi 50 na yanayin yadda dala ta tashi. To kaga kenan in dai har dala ɗin nan ya zama za a sauke ta, to abubuwa za su sauka. In kuma ba za a sauke ta ba, shikenan ce ta wanta yadda hukumomi suke caji, irin hukumomin karɓan haraji kamar kwastam, sai su ce suna yin caji ne da kiman dala. To kawai a bisa shawara sai a maida albashin al'umman ƙasa kawai bisa dala. In dala ta tashi, in sai a rinka biyan ka da tsarin dala, kaga shikenan abin ba zai cutar da kai ba. Amma haka kan aka bar abin a gaskiya ba a ɗauko hanyar gyara ba.
Kamun ludayin Tinubu, mu har yanzu ba mu gama an dohi gurin ludayin ba, ballantana mu ga kamun ludayin. Dalilin da ya sa mu dai talakawan arewa da na Najeriya gaba ɗaya muna cikin baƙar wahala. Domin billahi la ilaha illa huwa, kwanan nan na dawo daga Jigawa, na kuma higa Bauchi, na shigo Kano, wallahi tallahi wasu talakawan he su kwana 3 ba abincin dare, ballantana na rana. Ya kamata gwamnatin nan, muna roƙon Allah, muna kuma roƙonta ta taimake mu da tsaro, don mu gaba ɗaya talakawan Najeriya abin da muka fi so tsaro. Ba wai wani kuɗi muka fi so a raba mana ba, ko kuma wata magana wacce za a yi mana ita don mu ji daɗinta. Mu tsaro kawai muka damu da shi. In aka ce an samu tsaro, to talaka zai wala ya je ya noma ya samu abin da zai ci.
Ba abun da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Saboda abun ya tashi daga mu 'yan adam ne. Lokacin da ake Buhariya, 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 iya ƙoƙari dai mu a namu yankin Adamawa mu mun ga ƙoƙarin Buhari. Amma an ce Buhari baya yi a kaza kaza, mun je mun yi gwagwarmaya akan Tinubu, kamar ni a gurin zaɓe har saura kaɗan a kashe ni akan Tinubu. To kaga rashin godiyan mu na Allah ne, Allah Ubangiji ya sake mana misanya. To kuma duk ranar da ba za mu yi godiyan Allah ba, to muna tare da wahala. Shugabancin Goodluck ya yi daidai, saboda masara a lokacin mun saye ta ₦70 kwano. Ni na auna masara saboda kasuwa na ne, ni yar kasuwan buhu ne. Na siyi gyaɗa ₦350. To ai an zo Buhari, an zo an siyi gyaɗa 750, duk da haka 'yan adam ba sa gani yayi daidai. Yanzu an koma gyaɗa 26. Kaga gyaɗa ya koma 2,600. Masara yanzu a yau yanda na tambayi farashin masara, buhu ₦78,000 a kasanmu. Na tambayi gyaɗa yau an ce min 2,700 kwano ɗaya. To kaga rayuwa yanda ya zama, ba abun da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abubuwan da muke sa ran cewar idan ya hau za mu samu sassauci da sauƙi ta ɓangaren su. To wasu abubuwan ma dai gaskiya gaba suka yi, ba maganan sauƙi. Sai dai ka san ɗan adam da ya kasance yana mai godiya wa Allah duk inda ya tsinci kansa, to zai yi haƙuri a duk halin da rayuwa ta juya masa. Amma maganan sauƙi ta wani fannin abubuwa, gaskiya ba ma ce komai ba, ba shi.
Muka duba za mu ga cewar to meye na jin daɗi a wannan mulkin, wana ci gaba ka samu? Babu, ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya, ba walwala, ba aikin yi, ba ilimi, babun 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 ta yi yawa.
Muka yi Tinubu tsakani ga Allah, duk wani ɗan arewa mu Tinubu ya watsa mana ƙasa idanu musulun da musulun, ko baka ba? Saboda ya kamata a ce wannan masifa ta auku take aukuwa arewa, ya kamata a ce Tinubu yana hawa jirgi ya je ya ji me yake faruwa arewacin ƙasa. Amma tun ranar da Allah ya kai shi ga wannan matsayi ya hau mulki, buƙatarsa ta biya, Duk wanda aka kashe arewa ba ruwansa. Ba garin da Allah zai waye ba a kashe dan arewa ba. Babu wannan safiyar. Ba wannan safiyar. A jiya jiya an ce an kashe mutum 31 a Katsina, kuma an kwashe shanu su gaba ɗaya a yankin Bakori. Akwai wani yanki ana kiransa Birnin Tudu a Zamfara. Jiya jiya abokina ke kira na ke ga muke cewa har da ƙaunarsa mai haihuwa uku a ciki an kashe ta. Kaga duk irin waɗannan lungu lungu ba a samun su ainihin bayanin cewa ga su ga irin halin da suka shiga ciki. Wanda suke dan samu, waɗanda suke dan da inda kafofin watsa labarai suke, su suke kai labarin cewa an yi musu kaza, an kashe musu kaza, an hana su kaza. So saboda haka mun yi Tinubu farko, amma yanzu tenuwa mai zuwa insha Allahu rabbi ba mu ba shi, mun raba hanya da mu da shi. Ba mu ba shi, mun raba hanya da mu da shi. Saboda abin da yake faruwa, shi Tinubun nan cutarwa ya cutar da mu. Na farko waɗanda muka yi tsammanin waɗanda sun kaje suka naɗa gammu suka ɗauko shi suka zo mana da shi, irin su Malam Nasiru El Rufa'i, irin su gwamnan Zamfara da sauraron su, duk sun hana su mulkin nan. Saboda su sun san cewa masu kaifin basira ne, masu hazaƙa, waɗanda za su zuwa su taka mishi birki, amma ya ƙiyata da su. Ya ɗauko manya-manyan gaggan ɓarayi ya da su, waɗanda ya zama ba su ma yi shin ba. Sannan kowa ya san El Rufa'i ya yi shi 100% a garin nan, ya yi baƙin jini akan jama'a da dattawan arewa, amma ƙarshe haka ya tashi 0-0, aka ce a gashi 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 gashi, ya ce a'a. Sannan mun san cewa duk wanda shi Tinubu ya so ya ce a yi da shi, dole sai an yi da shi.
Tafiyar mulkin mai girma Tinubu, to gaskiya ta wani ɓangare dai za mu ce alhamdulillah, amma ta wani ɓangare gaskiya ba sauƙi. Saboda gaskiya shekarar ga ɗaya da aka gudanar suwa, gaskiya muna fuskantar ƙalubale cewa ɓangaren tsaro. Gaskiya muna buƙatar tsaron nan sosai da sosai, saboda gaskiya kaga yanzu damana ce ta shigo. Shina da kyau a ce mun samu tsaro yadda ya kamata domin a zo a yi noma, saboda noma shine tushen arziki. Duk wani abu da ake yi to gaskiya sai da noma, in ba yi noma to gaskiya akwai damuwa.
Tinubu bai kai wani wa'adi na tsayawa ma a ce ya raba ba, bai kai lokacin a ce ya gama hawa ɗaya ba. Muna sa rai insha Allahu, muna sa rai da sauƙi in Allah ya yarda. To ni babban abin da zan ce kenan, Allah ya sa Tinubu ku yi ku yaji ya ma ganni. Ni ina yaba ma, amma i duba rayuwar jama'a yanzu abu ya kai ya kawo. A ce abin da talaka zai ciya ga gari wani shi so ɗaya baya ƙarawa, wani ma ɗayan ma yanzu in ka ce a nan kana neman wani ba su karya ba, aƙalla ka samu mutum sama da 50. Allah ya sa Tinubu ya fahimci bayin Allah wanda suka zaɓe da fatan Allah ya sa zama alheri, Allah ya sa kuma muka kuma zaɓar. Dan mu kaga ba kuɗi aka ba mu ba, wa in ya gama kaf ba mu ga alheri ba sai mu haƙura kamar da Buhari ya mana. Dan mu Buhari ba mu ga alherinsa ba. Tsakani da Allah Buhari ya bar tashin hankali, ya bar kashe-kashe, ya bar Boko Haram, sai ma yunwa dai kawai a zaman tun daga zamanin sai komai ya auku. In tsadar man fetur shine asalinta. Saboda haka Allah ya kawo mana sauƙi.
Gaskiya tun daga kan mulkin Goodluck mun samu sauƙin rayuwa sosai yadda ba a tunani. Har Allah ya kawo mu zuwa mulkin Buhari, shi ma mun ɗan samu sauƙin rayuwa, kuma yanzu mun zo mun shigo na Tinubu. Gaskiya muna roƙon Allah a wannan mulkin, Ubangiji Allah ya sassauta mana halin da muke ciki da halin rayuwar da muka tsinci kanmu.
Kuran nan kura ya kai inda ya kai. Saboda haka mutuwa masu ke mutane akan wannan abun. In kuma zai iya gyara ya gyara, in kuma ba zai iya gyara ba, tsakanin da Allah ya yi murabus ya ajiye. Wanda zai iya shi kenan sai ya zo ya dora. Abin da ya sa na faɗi haka, ka san ba abincin ne kuma ba kuɗi, ba yadda za a yi. Jiya jiya ɗin nan a nan Fafe a ƙofar gidana mata sun yi abun nan a masara zai kai kaman kwana 5 ko 6 haka. Sun surfe, sun shanye shi kafin ya sha iska a kai injin, aka zo aka ɗebe aka wuce da shi. Kaga wannan me ya kawo tsadan rayuwa shi ya kawo, kuma ba haka aka so ba. Kaman kuma yanzu ba ma yankin da na fito kadai ba, irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, aha, da wani yankin Kaduna da Niger, duka in ba kashe yau ba gobe za a kashe. Kaga duka kuma shi ma abin dubawa ne. Yana da kyau gwamnatin tarayya ya ɗauki mataki a kai.